To da haka annabi ya tsara mana yanda ake tafi da rayuwa daki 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 bisa tsari. To kuma in ka riƙe wannan za ka ga wani irin mutum ne kai a duniya da tsatse, sannan kuma ka ci ribar koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. To haka ake ɗora 'ya'ya akan wannan. Sannan sai a koya musu cewa idan za ka saka wando to ka yi bismillah, ka kuma fara sa ƙafar dama. Amma idan tuɓewa za ka yi to ƙafar hagu za ka fara tuɓewa, sannan kuma ka ce bismillahil hakimi, ko ka ce bismillahil lazi la ilaha illa huwa. Ko mace ko namiji, duk wanda zai tuɓe tufafin sai faɗi wannan, to duk shaiɗanun da suke duniya Allah zai makantar da su, ba za su ga fata jikinka ba, balle su shiga jikin mutum. Duk da kaga ga suna shiga jikin mata sai sun ga tsiraicin su, ba sa bin kadamin Annabi alaihi salam, shi ya jawo. Inda duk shaiɗanun duniya za su taru, ka tuɓe tufafinka ba komai a jikinka, in lokacin za ka tuɓe ka ce bismillahil hakimi iya nan, to ba shaiɗanin zai ga fata jikinka, duk makantar da su Allah zai yi. To saboda haka sai mutum ya ce bismillahil hakimi sai ya tuɓe, amma kafar hagu. Idan riga ce mutum zai sa, ko mace ko namiji, to hannun dama ake fara sawa. Sannan idan za a tube, hannun hagu ake fara tubewa, sai ka ce bismillahil hakimi. Sannan idan takalmi za a sa, shi ma za ka ambaci sunan Allah bismillahi, sai ka sa kafar dama. In kuma za ka tuɓe, shi ma kafar hagu ake fara tuɓewa. To haka ake koyawa 'ya'yan musulmi irin waɗannan. To sai ka ga sun fita daban a cikin al'umma, haske na Annabi alaihi zai dinga taɓa su, yana taɓa su, imani yana ƙaruwa. Nan da nan mutum ba zai ankara ba, ɗansa sai zama wani abu a gurin Allah. Domin da yawa koyi da Annabi alaihi da riƙe sunnarsa takan ba mutum daraja ya ɗaukaka fiye da wadda ilimi da mutum yake da shi baya aiki da wannan zai bashi.